Shin mulkin soji zai iya sharewa mutanen jamhuriyar Nijar zargin rashin shugabanci na gari da wasu 'yan ƙasar ke yi wa 'yan siyasa? Waɗanne dalilai ya kamata a yi la'akari da su wurin ƙin amincewa da mulkin soji a jamhuriyar Nijar? Wannan shine maudu'in da za mu yi muhawara a kansa a shirinmu na Gaskiyar Magana da ya saba gayyato muku ƙwararru da 'yan siyasa har ma da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum da tattauna wasu wato ababe da suke faruwa a yankunanmu. Kuma a shirin na yau mun samu bakuncin Abdulaziz M. Taya, babban jami'in ƙungiyar farar hula ta MRSP da ke a wato birnin Yamai yanzu haka. Muna maka barka da shigowa wannan shiri. To bacin shi kuma muna tare da wato Abubakar Ɗan Zurmani, wanda ɗan siyasa ne da ke adawa da juyin mulki a jamhuriyar Nijar, kuma yana ɗaya daga cikin mashawarta a ɓangaren yaɗa labarai na shugaba Bazoum Muhammad. To barkan ku da shigowa shirin Gaskiyar Magana, ni ne Zaharaddin Umar Dutsen Kura.
Barka Zaharaddin, mu ma barka da duka masu sauraron mu, mune musu barka da yau ranar Juma'a.
Haka. To za mu fara da Abdulaziz M. Taya da ke goyon bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Abdulaziz, tun da kai ne yanzu haka kake a birnin Yamai, kamar ku da kuke zanga-zanga sojoji su ci gaba da juyin mulki a jamhuriyar Nijar, a kawar da gwamnatin PNDS tarayya, da me kuka dogara kuke goyon bayan wannan abu haka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Malam Zaradin, muna so ka gyara tambayar taka, tunda ba muna ce a yi juyin mulki ko a wani lokaci a ƙasar Nijar ba. In an yi juyin mulki a ƙasar Nijar akwai dalilai, kuma hujjojin suna da yawa wanda suka sa ya kai wannan matsayin. Tunda ka san demokrasiyan da mun yi kokowa don a girku demokrasiya a Nijar, ba ma Nijar ba, duka Afirka. Kuma demokrasiyan da muna so ta zama ta al'umma, ba ta wani gungun jama'a ba ko wa'ansu ƙalilan mutane suna tsammani in aka naɗa su shikenan kamar an ba su wuƙa an ba su nama ne, ba wannan ba ne ba, shine muke yaƙi da shi. Kuma wannan abin da ya wakana a Nijar daman ake cewa kaman abu ne wanda ga masu sani kuma masu hangen abin da yake wakana cikin ƙasarmu zai iya wakana a kowane lokaci. To kuma kaga shi ne yau kaga goyon bayan da jama'a muke kokowa ko muna kawo goyon bayan mu ga wannan sojan da suka yi wannan aikin na, sai mu ce ba mu iya cewa aikin asha ne. In aka diba a demokrasiya in ta gari ce wanda ke shawo al'umma, to abin asha ne. To da yake abin ba wai demokrasiya ce ake irin ta al'umma ba, amma demokrasiya ce aka yi ta jama'a, ta tsakanin ɗan uwa, aboki ko ɗa. Shi yasa ka gani da aka yi shi ma tashin wari ma duk jama'a inda kana nan da kaga irin kururuwa ko almishin da mutane ke yi na an kawo wannan ƙarshen wannan zaman zulumin da aka sa mutane ciki. Don kaga kenan ba wai muna kullum fata a yi shi mulki a ƙasa ba ne ba, a'a, in ya kama dole a yi, dole ne za a yi shi.
To Abdulaziz M.
Kenan kaga irin hujjojin da muke.
Taya, mu dai da muke a wajen Nijar muna ganin cewa an yi zaɓe a jamhuriyar Nijar, kuma hukumar zaɓe ta CENI ta ayyana shi Bazoum Muhammad a matsayin wanda ya lashe zaɓe da gagarumar nasara. Shin me yasa ku ba za ku rungumi wannan abu ba, ku bar shi ya ƙarasa lokacinsa, misali har sojojin ma su bar shi ya ƙara lokacinsa ba tare da ku 'yan ƙasa kun fito kun ce kuna goyon bayan wannan abu ba, tunda kowa yana Allah wadai da juyin mulki?
To ai ka ji kalamun da na ambata maka, na ce maka demokrasiyar da muke ta jama'a ce ake yi. Kuma in an baka ma aka ce jama'a ne suka sa ka gaba, kenan abin da jama'a ke so na a so sa musu na rai shi ya kamata a yi. Amma ba ka zo ka koma ba ɓangare guda sai naka ko naka yayi laifi ba a yin komi, shine muke cewa muke yaƙi da wannan. Kuma constitution ɗin nan namu in ka diba kundin ƙasoshin na ƙasa tamu wanda muka sa hannu cikin ta, ta gai baki da wuri da ta ce duk wani abin da ya zama na kamar ni da ni abokaina ko na wariya, wannan abu ne da ya kamata mu yaƙin shi. Kaga kenan an zo an
To yanzu haka muna tare da ko da ke kamar za ka ƙarasa sai mu je ga shi ɗan Zurmani.
a'a, yanzu ka ai abubuwan da muke zargi ba zargi ne muke, abubuwa ne da ke wakana kuma yake ake gani ana ji ana gani a ƙasar ga. Kenan ba wai ana zargin shi shugaban Bazoum ba da laihi ba, a'a, Akwai masu mishi zagon ƙasa ƙasa ƙasan nan da suka hana ruwa gudu na wannan milkin, shi yasa kaga ya kawo matsalar ga abin da ya huda kusu da gira mai kawo shi wuta. Ai kowa ya san ba ƙaramin abu ba ne ba. Kenan nan zan tsaya in bar shi.
To M Taya, za mu sake dawa gare ka, yawa za mu dawo maka ƙara mana haske kan wannan zargin. To ɗan Zurmani, mun dawo gare ka, kamar kaji abin da shi M Taya yake magana cewa kamar gwamnatin ku ta PNDS tarayya gwamnati ce kamar a iya cewa ta gida ɗaya, wannan ya miƙa ma wannan, ya miƙa ma wannan. Shin kun ga dalilan su da yasa suke goyon bayan wannan abu da ya faru a jamhuriyar Nijar kwanan nan? Me yasa kuma ba za ku kalli wannan ba, ku daina adawa da abin da suke yi?
To, alhamdulillah da ka bani amsa, kuma na saurari Abdulaziz abin da yake faɗa. Ko da yake shi ma shugaba General Tchiani da ya yi wannan kudeta ya ba da nashi dalilai, amma ba dalilai masu ƙarfi ba waɗanda za su sa a yi kudeta. Kamar yadda shi wannan Abdulaziz yake faɗi, cewa ita wannan gwamnati ta PNDS ce kaɗai, to ai akwai kuskure. In ya diba an yi gamin gambiza na duka jam'iyyoyi na siyasa na Nijar waɗanda suke da ƙarfi a Nijar suka kama ma PNDS ta ci mulki. Musamman za ni iya kira kama jam'iyyar MNSD, jam'iyya ta jamhuriya da sauran waɗanda duk da jam'iyya mai ƙarfi tana tare da wannan mulki. Ɗan ƙalilan jam'iyyoyi waɗanda suke suna adawa. To ko da adawa mutum yake yi, in dai ɗan demokuraɗiyya ne bai kamata ba ya yi kira ga sojoji su yi ɗauki mulki ko ya yi fara'a ya yi farin ciki da yin kudeta a ƙasashenmu da shike na ɗai ƙasashe ne waɗanda ba sa da ƙarfi. Ƙasashe ne waɗanda talaucinsu ya sa ana sa su cikin sahun na baya. Suna buƙatar jama'a, suna buƙatar waɗansu ƙasashe masu ƙarfi su kama musu baya. To duk goyon bayan da waɗansu ƙasashen duniya za su yi, ba za su iya yin shi ba in dai ana cikin mulki na kama karya, mulki na soji. Tunda mulkin soji na kama karya ne. Mulkin demokradiyya shi yake ba mu dama mu tahi mu ce wanga abu da aka yi nan bai kamata ba, mu ɓaci gwamnati mu yi abin da muke so, babu mai kama mu. In ka duba nan kwana biyu kawai da wannan mulki na kama karya na soji ya zo, mutanen da an ka kama ga banza dohi waɗanda ba a kai su gaban shari'a ba, ba a yi musu komi ba, Allah ya yi yawa da su. Waɗannan 'yan ƙwarorin mutane da ke fitowa suna zanga-zanga, ai kowa ya san abubuwan da ke faruwa a Nijar. Za a je a ba yara zamne gari banza, 'yan waɗansu abubuwa a ce ku zo ku yi ta ihu ko ku yi ta kashe-kashe, ku bige wanga, ku ƙona wuta nan, don saboda a ce akwai jama'a ko a ce
Dan Zurmani, idan na fahimta kamar kana zargin su wato waɗanda suke yin zanga-zangar sojoji su ci gaba da juyin mulki, kana ganin kamar ana ba su wani abu ne don su fito su yi zanga-zanga kenan, zargin da kake kenan ko?
Na ɗai ina zargin haka nan, kuma tabban nema mafi yawa haka ne abin yake faruwa, kuma ƙwarori ne kamar misali waɗanda suka yi zanga-zanga shekaran jiya. An misalta mutum 8,500. To ku diba ya mai mutum miliyan 2 a ciki. Mutum 8,500 kau ba a cewa duka sun yi ƙarfin mutum miliyan 2. Kuma banda inda za ku gane mulkin kama karya na soji bai da daɗi. Su sun bari a yi zanga-zanga don saboda su. Amma sun hana 'yan farti su ma su hito su yi zanga-zanga.
Muna jin ku.
In gaskiya ne, radda sun ka ba da dama a yi zanga-zanga ta su gobe su bari su ma a yi zanga-zanga wadda ke cewa bata yarda ba da mulkin soji. Sai a ga wane ne yake.
To a ɗan Zurmani, ina ga sai mu tsaya a nan mu je ga shi Abdulaziz M Taya. Abdulaziz M Taya yana tare da ni? Abdulaziz, kana tare da mu Abdulaziz?
Ina tare da ku, ina ji sau da ƙafa abin da yake faɗi malamin nan.
Yawa, to bari in dawo gare ka, kamar su shugabannin da suka yi mulki suka yi hamɓarar da gwamnatin ta farar hula sun kawo batun rashin tsaro da tattalin arziki, gashi kuma abokin muhawararmu yana gaya mana cewa ku kanku da kuke wato zanga-zangar sojojin nan su ci gaba da zama, wasu daga cikin ku ana zargin akwai wani abu da aka baku kuma ma babu ma haƙƙin ɗan adam a cikin wannan al'amari. Shin me yasa kai a ganin ka a cikin duk da waɗannan hujjojin sojoji su ne maslaha ga jamhuriyar Nijar a halin da ake ciki?
To ina so in tunan ma ɗan uwan nan nara ke irin wannan rashin ba da kaman rashin adalci da yake ma 'yan Nijar na ya kwatanta ke wai gungu ne ko 'yan kalilan da suka wuto. Duk wannan abubuwan suna cikin dalilan da suka sa yau kaga mutane na goyon bayan soja nan da suka kawo ƙarshen wannan mulki. Kenan shi in kana son ka yi magana, ka yi magana wadda wanda ke sauraron ka ya gane ko me kake nihi. Ina tuna mishi shi ya gane a lokacin da ba su mulki suna yin irin wannan kalamun, su sun huto ƙarara ma muna da shaidu inda suka huto ƙarara suna kiran soja su zo su yi juyin mulki a ƙasar ga kowa ya san akwai bidiyo suna na ashe wannan na su yi kira ga soja su zo su yi juyin mulki. To in abu ya zo gare su yau,
To yanzu kuma idan wani ya zarge ku, Abdulaziz Mta, idan wani ya zarge ku da cewa kuma kuna wannan kira, kuna murnar juyin mulkin nan ne saboda wata jam'iyya ce take goyon bayan ku haka da bata samu nasara ba, in yi muku wannan zargin ya muku adalci?
to ai ba zancen mu ba mu kiran a zo a yi juyin mulki ba, kuma mu ba siyasa muke ba.
Amma kuma kuna goyon bayan sa yanzu ko?
Ka gane ko? Goyon baya ne muka kawo don akwai abubuwa take hakkin ɗan adam da aka yi a ƙasa ga iri-iri wanda ba su da misali da za mu iya kwatanta ma abin ga. Yau in kana so, ai ya inda yana cikin ƙasar ga ya ga abubuwan da ke wakana. Ai mu yau ba wai ba mu ce ba, babu inda muka wuto muka gwada ma duniya muka ce a zo a yi juyin mulki.
To ɗan lissafa mana abubuwan da suke gudana mana da kake ganin suka sababa dai dole dai sai sojoji sun yi wannan abu.
Mun ce mu
Ɗan lissafo mana kamar mu.
kaga ya yi zancen akwai gungun jam'iyya da ke tare da su. To gungun jama'an nan, jam'iyyar nan ba su da wani galihu gare su. Iyaka sai abun da su suke so a yi shine ake yi. Kenan bai yiwuwa kamar da na ce ma wannan milkin akwai abubuwa da yawa wanda constitution ɗin mu ta ce ka a yi shi. Kamar wani a gwada bambancin kabila ko gwada ni ɗan jiha kaza ne ko abu kamar da kamar na gado. Duk wannan abubuwa ai su sojan cikin wannan abubuwan zargin da suke guda biyu ne suka ɗauka, kuma biyun nan da suka ɗauka sun yi mu duka zama kusa da wa'annan mutanen da ke iko. Kenan in lokaci ne ya zo sai a yi haƙuri mu zamna mu gani yadda za mu ƙara diba kan irin wannan abu ya ƙara faruwa gobe, don wanda za mu sa gobe na ce ma demokrasiya in ba in mun yi zaɓe ba mun ce mun ba mutum nama da wuƙa ya je yi abin da ya ga dama. A'a, akwai abubuwan da ya shahi ƙasa, tattalin arzikin ƙasa ba a ce zamna ga hannun mutum guda ko mutum biyu ba haka. Abu ne da ya kamata a ce an raba shi ga duka al'ummar Niger. Yau ka zo ga Niger babu abin da ake zargin mu iya mu na zuwa bara kaza suna kaza. Yau ka ga diba misali zan gaya ma zuwan wannan mulkin gurguzu da suke hodi ɗin nan a Niger, abin da ya kawo su ma daga zuwan su na fara da abin da suka fara yi wa mutane shine gidan kaso guda 37 suka gina. Bancin wa'ana da kai yau ka je gidan kason nan ka gani duk wanda ke can wurin matasa ne. Matasan nan ma satar da ake zargin su wannan wani kaza ce ko wannan salula, alhali kuma masu handaman kuɗi. Yanzu a Niger mu ba a mazancin an warci ko an saci miliyan guda, a'a sai ka ji an ce miliyar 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 miliyar. To Zaradin ana demokrasiya
Wato dai Abdulaziz M Taye, kamar akwai zarge-zargen, kamar misali akwai zarge-zarge na cin hanci ne da kake ganin sun sababa wannan shigowar soja ciki. To tambayar da zan maka a gaba ita ce kamar
wannan an ci da hanci da rashawa ai ya sani shi, in baya cikin ƙasar ga ai yana labarin abubuwan da ake yi. Ko kenan yau kwangila ma in ba kana tare da su ba.
za mu sake komawa ga shi ɗan Zurmani. Yawwa, za mu sake dawa ga ɗan Zurmani.
Kwangila ma in ba ka
Na'am, kwangila me, kamar kana magana kwangila.
kwangila ma in ba kana tare da su ba, in ba kana tare da su ba, kwangilan nan ba an baka su. Kuma ko cikin jam'iyyar nan kake, in dai baka da ra'ayi irin nasu wanda suke so ɗin nan, to kai ka zama saniyar ware.
To amma Abdulaziz M Taya, abin da mutane suke mamaki shine shin ku da kanku kuna maganar tsaro, sojojin nan da suka karɓe mulki su ma suna maganar tsaro, shin ta wace hanya ne su sojojin nan za su iya samar da tsaro in aka kalli abin da ke faruwa a Mali da Burkina Faso?
Kuma wai ba wani zargi ba ne, ba shedi ba ne.
Kamar ma wasiƙar da shugaba Bazoum ya fitar ya nuna cewa a waɗannan ƙasashe an karɓe mulki amma tsaro ya taɓarɓare. Nijar ita ce ƙasa da tafi kowace zaman lafiya a cikin makwabtanta. Me yasa kuke ganin sojoji za su iya kawo wannan maslaha?
Diba Zaradin, harka tsaro harka ce ta incin ƙasa da aka ba shugaban ƙasa, ba wai sai ya tambayi umarnin wani ba. In an ga ɗan ta'adda sun zo suna so su yi ɓanna, a ce soja mu ba su da izini su je su kai musu hari, amma sai an ce wai soja ƙasashen waje na ƙetare su ne za su ba da izini a je a kai hari. Diba inda za ka gane ke akwai matsala ƙasar da shugaba ne ma na rundunar soja shi ya fito a doron duniya ce a wai 'yan ta'adda sun yi soja mu makami, sun yi training, sun yi su komi da komi. To na an muna adalci a ce muna cikin ƙasar ga tamu, uwayenmu ba su iya zama ƙauye, dan wai mu muna Yamai sai a zo a ɗauke ana yan kidnapping na nan sai yawo suke. Ko yanzu zancen da nike ma, a yanzu zancen da nike ma, ka san mutum nawa aka bai kwana gidan shi, ko gari nawa ya bar ƙauyen shi ya koma cikin wani wuri.
To amma kamar abin da wasiƙar da shi shugaba Bazoum ya fitar ya nuna cewa a kudancin jamhuriyar Nijar wurin shekaru 2 ba a kai hari a Boko Haram ba ta kai abin nan ba, sannan a yammacin jamhuriyar Nijar da kuma wato arewa na jamhuriyar Nijar a nan ma ya ce tun da ya hau a shekara ta 2021 ba a kai wani mummunan hari da ya jijjiga jamhuriyar Nijar ba.
Kenan wannan
Bai kamata ku tausaya ku jinjina masa ma irin wannan salon shugabanci da ya kawo ba, kuma ya ce ya samar da tsaro ba?
ai zancen nan da ya gai, ai ba a yi sati ba aka tar da mutum ya yi 16 cikin gona aka halaka su. Ba a yi kwa da kalamun nashi da karewar da wannan juyin mulkin da aka yi duka duka tsakanin bai kwana biyu ba da aka yi wannan abubuwan nan. Kenan in shi mai waɗi bai da hankali, shi mai saurara ya kamata a ce yana da hankali. Mu ai ƙasar ga babu wanda ya yi mu son ƙasar ga. Kenan yau in muka ga abin da ya yi ƙarfin mu, ga wa muka kamar mu dogara? Tunda mun dogara ga Allah, kamar mu wa'anda sauran su ba su dogara ga Allah ba. Shi yasa ka ga yau Allah ya ji kukan talakan Niger, ɗan Niger kuma ya kawo wannan hanya ta a juye a ture wannan milki da muke gani da kamar babu wani bambanci da milkin kama karya da yanda yake hudi ɗin nan. Tunda a lokacin su
To bari mu je ga shi ɗan Zurmani, na san yana da abin da zai magana. Ɗan Zurmani, ƙungiyar ECOWAS ta ƙasashen yammacin Afirka tana tunanin idan har sojojin nan suka ƙi miƙa mulkin nan yadda kuke son a miƙa a mai da Muhammad Bazoum, za ta afkawa da sojoji. Shin ta wace hanya kake ganin ƙarfi zai iya samar da maslaha ga wannan abu?
To dakata dai, zan sake komowa. Zan sake komowa game da magana da Abdulaziz ya yi, musamman ta hanyar tsaro. Ina so in kwatanta ma jama'a cewa harka ta hanyar tsaro mafi yawa ana tattauna ta ne a cikin abin da ake ce ma Conseil de Sécurité.
Muna jin ku.
Conseil de Sécurité ɗin nan akwai duka 'yan sojojin Nijar mayya-mayya duka, kowane abu akwai su cikin wannan conseil da ake yi kowace talata. Kenan su sojojin nan su ne suke ɗoka matakan da ya kamata shugaban ƙasa ya sa ma hannu ko ya ɗoka don saboda a kare ƙasa. Idan suka ce mai ga abin da suke buƙata, lokacin nan shi ya amince, in kuɗi ne, in kaya ne suke so a nemo, shi ya tai ƙasashen waje inda suke suna da halin su taimaka mana, sai su taimaka mana don saboda a kawo waɗannan abubuwa a ba su kayan aiki.
Amma Abdulaziz M.
Kuma mun tabbata
Taya ya ce kamar sojojin Nijar ba su da kayan aiki kamar yadda ya zargi.
a'a, shi abin da Abdulaziz ya yi magana, kasa akwai salo na siyasa, akwai salo na magance-magance da ake. Kamar misalin ya ce shugaban ƙasa ya ce abin ga sojojin shi 'yan tawaye sun yi su ƙarfi ko mina na wannan salo ne na a ƙara taimakon mu don saboda a ba mu kaya mu tahi mu yi kokowa da waɗannan 'yan ta'adda. Sa'annan abin da zan kwatanta ma shi abokin wannan muhawarar tawa shine ya san cewa nan kudetar da an kai cikin kwanan ga ko huɗu, an yi attack wajen biyar, an kashe mutane. To inda sojoji don saboda a tsare lahiya na suka ba zawa za su yi ba su tsaya nan cikin biro su zo su kame mulki, sa'an nan su ce su bar daji ana ca ana kashe-kashe, ko ba haka ba? Kuma Shi wannan wanda ya yi mulki, ai shi tsaron shugaban ƙasa yake ko? Shi ne mai mashawarcin shi na farko na cewa ga inda abu ya lalace a gyara. Sai zamanto bai ce komi ba, ko duk shawarar da ya ba da ita an ka ɗauka an ka yi. To yanzu bai kamata na yanzu ga dan saboda yana son ya ɗauki mulki don saboda kai ne, sa'an nan ya ce a'a don saboda abun nan ne ya taɓarɓare.
Na'am, ɗan Zurmani, na ga kamar kana da abubuwa sosai.
Haraka
To amma abin da wasu za su tambaya shine kamar tambayar da ne maka ta ɗazu ta batun wato turo sojoji su afkawa sojoji. Shin kuna ganin idan kuka goyi bayan wannan, na lura kamar akwai ƙannena da 'ya'yana da suke a nan ko? Ko su ma suna da za su zo su bayyana mana, su ma 'yan jamhuriyar Nijar ne, watakila za su iya zuwa su bayyana mana ra'ayoyinsu da su ma su tofa baki, watakila wasu su goyi bayan juyin mulkin, wasu kuma su ce su ma ba su goyon baya tun da ƙasar su ce jamhuriyar Nijar. Na'am. To idan muka sake
Zan ba da amsa farafar a abin da kace mini game da wannan goyon baya ko a ce CEDEAO. CEDEAO bata ce za ta afka ma Nijar ba, bata ce za ta sa ma Nijar takunkumi sai da wanga abin a sha wanda shike na ji mutane da ya suna cewa jarraba. To an ka ce jarraba ce. To duk wanda an ka ce jarraba ko masiba, ya kamata a yi ƙoƙari a kawo magani, a shawo maganin wannan masiba. Wannan maganin na farko, CEDEAO da sauran duk ƙasashen duniya waɗanda ke kishin demokaradiyya sun kirai waɗanda sun ka haddasa wanga tashin hankali. Tunda sojoji su ne suka haddasa, ana zamna lahiya lau. Babu radda CEDEAO ta tashi ta ce za ni sa muku takunkumi don kuna Nijar, za ni sa muku koko wata ƙasa ta ce za ta kawo mana hari paske don muna Nijar. A'a, don saboda an yi kudeta. Kudeta abu na wanda bai dace a yi ba ga wanga zamani da muke ciki. Ƙasashen da ka ci gaba ƙasashe ne waɗanda ba a kudeta. Ni zan ba da misali, a yanzu haka rikicin siyasa ake a nan Holland. An yi kusan watanni babu gwamnati, amma kowa zamna lahiya lau yake. Nan a nan Belgium mun taɓa shekara sai da mun kai kwana 550 ba mu da gwamnati, ana cece kuce na siyasa, amma ba soji ba su tashi suka ce suka kama mulki ba. Nan da in kun ka diba Amurka, ai Trump ya so ya zamana, amma soji daga kishin demokradiyya su da kansu na ma suka ce mu ba mu zawa mu kama maka dan ka yi abin da bai dace ba. An yi shi a Brazil, wani shugaba ce ba zai tahi ba. Soji suka ce a'a, ba za mu kama maka ba, ka bi hanya ta demokaradiyya. An gane, ita demokaradiyyar nan ita ɗaya ce ke sa ƙasa ta ci gaba. Duk wanda zai ce mulkin kama karya, to wanga da yake cewa ai da su 'yan siyasa daga su sai su, okay, su 'yan siyasa daga su sai su, ba haka nan take ba. Tunda in an kai gidan likita, eske ɗan siyasa kaɗai ka zuwa wannan gidan likita? In aka yi hanya, eske ɗan siyasa kaɗai ka hawa wannan hanya? In an ka je aka gina famfo ko aka yi gandari don saboda a yi noman rani, eske ɗan siyasa kaɗai ne yake ci albarkar wannan noman rani?
To amma ɗan Zurmani, abin da mutane suke magana shine ku 'yan jam'iyyar PNDS tarayya da kuke kusa da shugaba Bazoum Muhammad, wasu suna zargin cewa ku ɗin ma da kuke wannan korafin cewa sojoji sun karɓa mulki ba kuna yi ne don saboda salon mulkin demokaradiyya da bunƙasa demokaradiyya ba, ana zargin kuna yi ne saboda madafin iko sun subuce muku biyo bayan irin zargin rashin shugabanci na gari da kuka yi wa mutanen jamhuriyar Nijar.
Ya kamata To ai in ka duba duka ta nuna Nijar lokacin da ake siyasa tana ci gaba. Yanzu shin wa yake so a ce gandarin gada ake na Kandaji an tsaye da aikin? Wa yake so a ce yanzu duk central electric da ake yi don saboda mu rage dogaro da Nigeria an tsaye da wannan aiki? Wa yake so kamar yanzu su soja ɗin ma ba kwanakin gaba Almanya za ta yi musu hospital de reference, yanzu Almanya ta ce ta tsaida. To mutane ya kamata su diba albarka da amfanin da a cikin demokaradiyya. In akwai demokaradiyya, masu sa hannun jari, sitadir masu kuɗi na ƙasashen waje da na cikin gida, za su sa kuɗinsu A yi aiki, a yi ma ƙasa don saboda kowa ya liblaya. Ba dan yanzu wanda wa zai zo ya sa kuɗin shi ya san soji yalla in ma ta lalace ya yi wata 1 ko wata 2 ya tafiya shi ko a kore shi. Wanga ba mulkin soji ba mulki ne wanda zai sa ƙasa ta ci gaba, kowa ya tabbata. In mutane na da haushin 'yan siyasa, to su hidda haushinsu a cikin zaɓe. Wanda bai son siyasa iri kaza shi hankuri in lokacin zaɓe yayi ya je ya zaɓi wanda yake so a kada wanda a sama. Ba amma mutum da bakin bindiga ka tashi kai tsaye rana guda tun da sassafe ka ɗauki bindiga ka ce ma shugaban ƙasa, kai ni na tsaida ka don saboda ina son shugabancin ƙasa. Wannan bai dace ba a cikin ƙasa.
To ɗan Zulmani, wannan shawara da ka bayar, bari mu ji daga mai goyon bayan sojoji ko za su karɓi wannan shawara. Ka ji shawara da ɗan Zulmani ke ba da Abdulaziz M. Taya. Shugaba Bazoum, zan sake karanto maka wani abu da ya faɗi a cikin wasiƙa da ya rubuta daga inda ya ce kuke wato sojoji suke garkuwa da shi. Ya ce kamar a yanzu a jamhuriyar Nijar buhun shinkafa ya riɓanya da wurin kaso 40 cikin 100, yanzu ana sai da shi wurin jika 18 haka wasu suke cewa. Ga kuma batun rashin tsaro da sauransu. An sa takunkumi ga kuma shawarar da shi ɗan Zulmani yake baku. Me yake hana misali tunda kuna da ɓacin rai ne kuna ganin tsohuwar gwamnati ba ta yin koko gwamnatin Bazoum ba ta yin daidai, shi me ya hana ku jira lokacin zaɓe ku fitar da shi ku zaɓi wani maimakon ku goya bayan sojoji da suka karɓi iko da ƙarfin bindiga?
To, Malam Zardin, kamar shi ɗan uwan namu da yake wa'ansu kalamu da muke je yana faɗi, kamar bai a cikin ƙasar gare bai sa abin da yake wakana ba ne ba. Inda ya sani da ba zai shiga cikin ba da wa'ansu misalai kamar ana demokrasiya, ba mu ce 'yan siyasa kar su yi ce ku ce kun tsakanin su wannan. Demokrasiya inda ya ba da misalan nan, demokrasiya ce ta gari ake ta jama'a. Mu a nan yanzu nan da hawan su wa'anga 'yan mulkin gurguzu ko 'yan gurguzun ga wani bambanci ba mu san shi ba, wani kabilanci ba mu san shi ba. Abubuwa da yawa wanda yau in aka ci gaba da yadda suke waɗannan da ba mu san ba inda gari zai kwana. Amma kaga da Allah yana son ƙasar tamu, shi kaga shi ke ba da mulki, shi ke amshiya. Yanzu shi tsohon shugaban ƙasa da maimakon ya je ya tsaya ce an yi garkuwa da shi ko an yi abu kaza da shi, saboda shi kaɗai za a sa ma ƙasar da takunkumi, ya muna adalci na wurin. Ko shi wanda ke magana wanda muke tare nan muna wara, saboda mutum biyu ko mutum uku ko mutum 100 zuwa za ma miliyan wajen 25 takunkumi a ce wai demokrasiya a nan.
Saboda yadda soja ne da ya juyi mulki dai ko shine aka sa takunkumi ko?
Ai shi sojin nan wanda ya juyin mulkin, in akwai wanda ya yi kowa jin daɗi, babu wanda ya kai kamar shi. Amma kaga duk wannan bai hana ba da zargi-zargin nan da kaji muna faɗi ba wani zargi ba ne ba ma ƙara-ƙara. Maganganu ne wanda suka wakana a ƙasar ga kowa na da shaidu, an san su. Shi kan shi da yake magana ai ya sani, an sha jan hankalinsu, hannunku mai sanda, ku zamna ku gyara, zamna ku gyara. Mutane suke kwatanta kamar su ƙarhinsu ne ko iliminsu ne ba su iko. Sun manta ke a demokrasiya ce muke ciki.
To amma Abdulaziz, yanzu shi ma shugaba Bazoum yana muku hannunka mai sanda domin yana gargaɗin irin abin da zai faru idan sojojin nan suka ci gaba da wato mulki a Nijar. Yana magana cewa kaso 40 cikin 100 na kasafin kuɗin ku, wato kuɗin da gwamnati ke kashewa, yana zuwa ne daga ƙasashe na ƙetare abokan hulɗar jamhuriyar Nijar. To yanzu idan aka baku da mulkin soji, ina za ku samu wannan kuɗi kaso 40 ku cike gibi har ku iya gudanar da al'amuran rayuwa ƙasa ta ci gaba, tun daga shi ma ƙasashe sun yanke alaƙa da ku?
To ai takunkumin nan zai ba mu darasi kuma tunani wanda za mu yi mu hudda kanmu cikin yanayin da aka samu. Ya za a ce mana ƙasa mai arziki kamar wagga ta Nijar, akwai petrol, akwai zinariya, akwai wannan ƙarfen uranium, akwai abubuwa makamansu wanda ba ma sani ba, a ce muna cikin sahun ƙasashe na baya. Lantarki ma ya zama mana matsala. Mu abubuwan da kalamun da suke waɗi, mu yi tsammani da suka zo ikon ga za su shaye ma talaka Nijar hawaye bisa wannan talauci da ake zargin ƙasarmu da shi, amma ba haka ya wakana ba. Amma yana muna so su gane yau Allah ne ke ba da mulki kuma shi ke amshiya ya ba wanda ya ga dama. Yau maimakon mutane su zamna can ƙasashen waje suna wani kalamu na a sama Nijar takunkumi, a karya arzikinta, a yi kaza da kaza. To ai sun bar uwayensu dangi na a ƙasar ga tare da mu da mu da su mu gani yanda za mu hudda kanmu ce cikin mu cikin wannan yanayin da aka samu aka. Ai yau al'ummar da su masu ce a sa muna takunkumin nan 'yan sai da wannan sai da wannan da aka yi ta ba a yi ta ba dan wai dan an juye wani mulki na wani shugaba a zo a sa wani takunkumi cikin takardun sai da babu wanda zancen bai taso ba. Bancin ma wannan zargin zan gaya ma sai yawo wanda sai kirkiro sai yawo soja ne kalilan su duka cikin mutum 16 da ƙasashe 16 aka yi sai yawo nan ƙasa biyu ne wanda ba su da soji ke shugabancin su. Kenan yau ku masu zaman kokowa suna mu muna koko demokrasiya kuma mun san demokrasiya in aka yi ta ga irin albarkacin da za a samu gare ta, amma a ce a tsaya a yi tsayin gwamin jaki a ce a'a daga ni sai kai sai kai, sauran ba su isa ba su yi magana. Yau a ƙasar ga ya kai inda kana gani ana cutar ka in kai magana kai ne za a kama a liƙe. To ya za mu zamna wannan matsayin nan?
To gashi kuma yanzu kuna cikin mulkin soji, kana ganin
Ba mu yarda da shi, ba mu yarda da shi ba yau.
ku 'yan jamhuriyar Nijar da kuke da son ku bayyana ra'ayoyinku yanzu za ku samu damar da za ku iya faɗin albarkacin bakinku a ƙarƙashin mulkin soji?
Ai ka san komi, ai haɗin albarkacin baki a ko a demokrasiya a doka an akwai. Kuma a in ka saki dokan nan dole a maka hukunci. To a lokacin da muka gani wannan gwamnati da aka shuɗe wannan bata taso ma ga 'yan Nijar ba. Za a zo a yi kashe-kashe a garin ku, ka huto ka yi magana ka zama abin maƙiyin ƙasa. Wannan duka abubuwa ne, alamu ne adda aka yi su a ƙasar ga, ba wai zargi ba ne, an yi su ne. Kuma muna cikin wannan ne Allah ya kawo mana wannan, ba a ce jaraba ko gaibu, a'a Allah ne ya ji kukan talaka ya huto ya magana. Yanzu zancen da nike muka magana, duk malamai sun ba sun duk a cikin ƙasar ga Niger malamai sun taru suna addu'a Allah ya kawo mana kwanci hankali, duk wani mai mugun nuhi Allah ya kauda shi.
To a wannan gaba Abdulaziz M Taya, fatan da kowa ke yi na a samu wato daidaito a zauna lafiya.
Kenan da aje a zamna can cikin
Zan sake dawo gare ka, bari mu koma wuraren Bubakar Dan Zurmani. Dan Zurmani, idan da za a cire siyasa a gefe guda a ajiye ta, idan ka kalli ka san komi akwai alherinsa akwai kuma wato rashin alherinsa, za ka ga akwai abubuwa haka. To idan ka kalli wannan abu aka cire siyasa a gefe guda, cikin 'yan kwanakin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar, me za a ce baka sha'awa?
To, ni kamar yadda nace shi wannan Abdulaziz yana kira ga cewa shi mai kare dimokuraɗiyya ne. To sai ya ce muna ƙasarmu tana da arziki, amma ya san arzikin nan ƙarƙashin ƙasa na suke. Arzikin nan mu Nijar ba mu da kuɗi na mu hiddo wannan arziki, kuma ba mu da mafi yawan kamar a ce kimiyya ta a fiddo su. Tunda tun daɗewa mun ka san akwai petrol Nijar, mai an ka rasa hiddo shi don ba a da kuɗi, ba a da kayan da za a yi a yi shi. Kenan mun san da muna da uranium, mai uranium ɗinmu ba mu kai wurin ƙarfin da muke da kuɗin mu sarrafa shi ya zamanto muna lantarki ba. Duka waɗannan abubuwa da muke da su na ƙarƙashin ƙasa, sai da kwanciyar hankali da demokaradiyya za mu iya kawo wa mutane masu hali da masu waɗannan na'urori na a hiddo waɗannan arziki na ƙasa don saboda ƙasa ta bunƙasa. Amma shi mulkin soja duka a duniya babu inda aka yarda da mulkin soja. Ko ƙasashen da suka ɗauka drafunansu suna gwadi, su mulkin demokaradiyya suke so. Kenan mu na aka turawa mu tahi mu yi mulkin soja don an san mulkin kama karya ne, mulki ne wanda nan ne ma za a ganin mutum ɗaya ne zai cewa ga abin da za a yi. In ya tashi yana jin daɗi ya ce a yi lalama, in ya so ya ce a tai a kamowa ne, a tai a bawa ne kashi, a ɗarmawa ne. Yanzu a demokaradiyya ai ya ce akwai dokoki ko?
Idan mutum ya yi magana ko ya ce wani abu, kahin a tsare shi sai an kai shi gaban juju. Sai juju ne zai ce wannan ka taka doka wuri kaza. Me yanzu babu magana ai a kai ka wurin juju. Mutanen da an ka kai an ka rihe.
Yanzu dai idan na fahimce ka kenan, a cikin wannan kwanaki na sojoji babu wani abu da za a ce sun yi na kirki kenan, sun zo suna yin abubuwan da ba su dace ba.
To banda an ka ce jarraba ta sabko ma ƙasa, gashi abinci ya yi tsada, an hana ma kowa tahiya, babu mai shiga ƙasar Nijar, babu mai hitowa. Kaga motocin da bisa boda waɗanda suna nan jibge da kaya na alheri waɗanda za su shigo ma ƙasa an tare, kuma ɗan Nijar ko guda bai hita. Kadiba iyakar da gare mu da Nijeriya kilo 500,000. Kadiba babban port ɗin da duka 'yan Nijar, ƙasar mu tsakiyar Afirka take, ba ta da hanyoyi na a ce na teku, balle a ce jirage suna iya kawo mata arziki. Kenan dole na in muna so a samu wani ci gaba, shine soji da suka kawo ga fitina su yi ƙoƙari su shawo maganinta a cikin lalama, ba sai an yi kashe-kashe ba.
To kayi maganar kayi maganar abinci, ɗan Zurmani.
Allah ya
Zan je in yi ma shi Abdulaziz M Taya tambaya ta ƙarshe kafin mu sake dawo gare ka. Abdulaziz M Taya, kaji yana maganar cewa abinci ya yi tsada da sauran abubuwa. Shin akwai yiwuwar ku da kuke goyon bayan sojojin nan, idan da ku da sojojin gaba ɗaya kuka ji matsin tattalin arziki haka, kuka fara ganin raɗaɗin juyin mulkin da aka yi kamar yadda shugaba Bazoum da mutanensa suke gargaɗin ku, akwai yiwuwar idan kuka fara ganin wannan za ku yi sauri ku koma salon mulkin demokaradiyya, demokaradiyya ta cece ku?
To ai Zardin, wanga sojan da suka zo sun zo ba dan su zo su kai ga milki ba ne ba. Sun ce za a yi transition. Akwai kuskure kurakurai da muka gani da aka gani da ke hana ruwa gudu. In aka gyara su, sai a koma mulkin demokrasiya kamar sauran ƙasashe inda abu irin wannan ya kana. Don ba wai an ce ba a yin demokrasiya ba ne ko an soke demokrasiya kwata-kwata Nijar ba ne ba. A'a. A zo za a zo a zamna duk inda an ɗauka wani kuskure, za a zo a zamna a gyara. Wanda za a sa gaba za ta zama shi horo. In dai demokrasiyar da za a muka yi ɗin nan ta jama'a ce ake yi, to ai ba a kawo wani tashi hankali, a kawo wani wai har wani ana zargin wani a ce an yi kaza da kaza. Yau kamar ɗazu da yake hodi ɗin nan, ƙasashen nan na Turai da ake cewa su ai su ma kan su zama demokrasiya wadda take ɗin nan, ai soja da suka yi mulkin su, su suka kawo gyaran fuska ga komi da komi da aka shimfiɗa tabarma, kuma kowa zo zamna, ana ba a cewa wannan ya turewa ne ko wannan ya turewa ne ya mai da tabarma ta shi kaɗai. To mu wannan demokrasiyan ce muka ce ba mu son ita, in kuma ita ce za a ci gaba yi a Afirka, wai ba Nijar kaɗai ba, duk Afirka, inda irin wannan demokrasiya za a yi na daga ni sai kai sai dan uwana ko sai matata ko sai kanin matata, to wannan demokrasiyan nan a dibeta ita ma ba wai zuwa mai nisa ba ce ba. Irin waga abin da ta wakana Nijar ita ce za ta wakana can wasu. Kenan yau mu in ana yin abu na gari na talakawa, da yau talaka ka gani ko an ce ma soja ya zo yi juyin mulki ba zai yi ba. Kenan wannan masu ca su farar hula ce ko su 'yan demokrasiya, ai mun gani sun yi ma su soja ma irin musguna ma talaka da yau abubuwan da ke wakana. Kai mu a nan Nijar mu muke ji a jikinmu abin da yake wakana nan wurin. Ka gane ko Malam Zaradin? Wani yana can inda yake zamne ɗin nan, sai wata ila shi yana can ƙasa, Malam Bubakar yana yau Holland ne ko ina ne yake. Deja yana da matsayin mai ba shugaban ƙasa shawara. Kai kana ba shugaban ƙasa shawara amma ba ka kusan shi. Sai dai kana nan abin da wani ya kira ya yi ma wane ga abin da ake ga shi ne ake nan gai, alhali shi ba zai gaya ma ba gaskiya abin da ake yi. Paske ya gaya ma gaskiya yana gani za ka bata, zai bata abincin shi. Shi yasa muka ce wannan abin da ake yi a Niger, irin wannan tahiyar da aka sa, demokrasiya da aka sa gaba a Niger, ba demokrasiya ba ce mai muna aiwo muna da mai alheri. To kaga na ce ma Allah ne yake son Niger, kuma kaga Allah ne ya ɗauki matakai wanda ya kawo na a tsaya abubuwan da za in suka ci gaba da haka Niger din ma ba a zancen ma Niger.
To Abdulaziz M Taya.
Yana zancen Iranium.
Yawa, Abdulaziz M Taya, a nan za mu maka godiya, mun gode sosai da ka kasance da mu. Za mu je ga Shi Abubakar Dan Zurmani da zai ansa mana tambayar mu ta ƙarshe. To Abubakar Dan Zurmani, idan ga ƙungiyar ECOWAS tana ta ƙoƙarin a zo a yi amfani da sulhu, in sulhun ya ƙiwa a yi amfani da ƙarfi a kwato mulkin nan. Idan mulkin nan ya ƙi karɓuwa a hannun sojoji, ina ma kuma jamhuriyar Nijar kenan a taƙaice?
To kafin in amsa wannan tambaya, zan komo ga abin da shi Abdulaziz bai fahimci ba ko menene. Yana zaton dan ina nan a Belgique kamar ba ni cikin Niger. Ina zuwa Niger akai-akai. Ina da 'yan uwa da abokai da duka amanan arziki a Niger. Ma na yi gwagwarmaya sosai bisa kan Niger da ma nan da nake zamne hankali kwance. Ba dan muna son a tada hankali na, dan mun ga ƙasashen da suka demokradiyya hankali kwance, kowa yana al'amuran shi ba tare da tsangwama ba. Shi yasa muke kishin demokradiyya. Mai duk wanda yake goyon bayan mulkin sojoji ya san yanzu ya yi magana transition. Shin transition nawa aka yi a Niger? Kenan ko gobe bayan wata 5 ko 8 a ba wani soji, kuma in an kai shekara 1 wani soji ya komo ya ce a'a, ba a yi daidai ba, haka za mu tayi, za mu tayi kullum kullum. Wannan ba ra'ayi ba ne. Banda wannan da yake abin da sai yana ta cewa Allah na ya kawo, Allah, eh, Allah ya kawo, amma akwai waɗanda suka yi ganganci. Ba a iya azama Allah laihi bisa gangancin da soji. Soji sun san ba a son mulkin sojoji a cikin duniya duka, kuma an san mulkin su bai kai kowa gaba. Nan ya yi magana wai mulki ake daga ni sai ɗana sai jika na sai wane ne. Yanzu da sojoji suka naɗa gwamnonin jiha, wa suka ma shawara? Sun yi mai shawara ne? Sun kirai majalisa ta dokoki ko wani abu sun ce.
To amma Dan Zurmani, kamar da na yi maka tambaya haka ta batun ka ansa batun wannan wato gwamnatin dangi da ya yi zargin ana yi. Amma kamar misali, ina makomar jamhuriyar Nijar kai a ganin ka za ta kasance idan mulkin nan ya ƙi karɓo a hannun soji?
Mu muna fatan soji su yi lamari, su yi nazari, su yi hankali, in dai dan ƙasa suke, to su suka kawo ga fitina, su yi ƙoƙari su jaye ta a cikin lalama. Mu haka a mu, ba mu kamar yadda nace sai da yawo da sauran ƙasashen duniya, ba Nijar ba ce ba sa so. Mulkin soji ne abba a so a duniya duka. Kenan su suka ka fitina, su jaye fitinar, sai Allah ya kawo mana rahama, ƙasar mu ta zamna hankali, sauran mutane 'yan ƙasashen waje masu hannu da shuni masu iya taimaka ma ƙasa don ci gaba. Don a tabbata ƙasar mu daga nesa ta hitowa. Bayan shekarar nan 13 da an kai mulki na demokaradiyya ne ta farfaɗo, har ƙasashen duniya sun amince da ita. Yanzu an buɗe mata hanyoyi na alheri. To gashi yanzu waɗannan sojoji sun zo sun sa an daddanna waɗannan hanyoyi, an samu cikin masiba, an sa duka 'yan ƙasa cikin masiba. Don yau tsada abinci, yau rashin hita da zuwa wani waje, duka wannan 'yan Nijar na sha.
To Abubakar Dan Zurmani, ina kaddara cewa da kai da Abdulaziz M Taya ko wannan ko yana son ci gaban jamhuriyar Nijar. Muna godiya sosai da kuka karɓa gayyatar mu, kuka shigo wannan tattaunawa ta DW Hausa a cikin shirinmu na Gaskiyar Magana, da fatan Allah ya kawo ma jamhuriyar Nijar mafita. Da haka ne kuma za mu sallama da ku a madadin abokan aiki, ni ne Zaharuddin Umar Dutsen Kura nake muku fatan alheri daga nan Jamus.